A wannan bidiyon zan nuna ma hanyar da zaka bi ka sai data MTN wadda duk 1 gig za ta tasamma akan ₦133. Sannan kuma a ƙarshen bidiyon zan nuna ma yadda za ka yi ka sai data MTN wadda duk 1 gig za ta tasamma akan ₦100 ɗari idan ka lissafa. Don haka ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Kuma kar ka manta da liking da sharing da following ɗina da subscribe da channel ɗina. Kai tsaye, abubuwan da kake buƙata: na farko, kana buƙatar ka je Google Play Store ko App Store kai downloading ɗin My MTN app. Idan baka rijista ba, ka yi rijista da su, ka sa lambar ka ta MTN. Daga nan kuma sai ka shiga cikin application ɗin. Idan ka shiga cikin application ɗin ya buɗe, za ka danna buy data. Idan ka danna buy data, gashi nan na kewaye, sai kuma ka shiga gurin da aka sa digital bundle. Sai ka shiga gurin. Idan ka zaɓa ka shiga gurin nan, za ka ga zaɓuka aƙalla guda uku. Zaɓi na farko yana baka dama ka sai data 1 gig na MTN akan ₦200 wanda a ranar za ta expire. Ma'ana awa 24 za ta expire. Sai kuma zaɓi na biyu wanda zai baka dama ka sai data MTN wanda ita kuma 3.5 gig ce, ma'ana MB 3,500, shi kuma akan ₦500. Ita kuma wannan data a iya kwana 2 za ta expire gabaki ɗayanta. Sai kuma zaɓi na uku wanda shine weekly, ma'ana sati-sati. Ita kuma idan ka zaɓe ta, za ka ga za su baka MB 15,000, 15 gigabyte akan ₦2,000. So idan ka shiga cikin calculator ka raba 2,000 zuwa gida 15, za ga duk 1 gig ta tasamma akan ₦133. So ta wannan hanyar za ka iya samun dama ka siyi wannan datar. Sai kuma zaɓi na biyu, ma'ana hanyar da za ka bi ka sayi data 1 gig wadda idan ka lissafa 1 gig ɗinta za ta tasamma akan ₦100 ɗari. Ita kuma shine za ka kuma shiga cikin My MTN app. Idan ka shiga gurin My MTN app, kana shiga cikinsa sai ka shiga gurin buy data. Idan ka shiga gurin, kana shiga gurin, za ka ga zaɓuka tun daga kan monthly, na watanni da wata da sati da sauransu. Sai ka zaɓi gurin da aka sa daily data plan, misali gurin da yake na siyan data na kullum kullum na iya awa 24. Idan ka shiga gurin, za ka shiga, za ka ga zaɓuka da yawa. Idan ka tafi ka tafi, za ka ga gurin da aka sa ma ka sai MB 5,000, watakan 5 gigabyte a kan ₦500. So wannan ita data gabaki ɗaya, kafin kai sauri ka saya, kamata ka san cewar ita wannan data tana expire ne a tsawon awa ɗaya kaɗai. Ma'ana idan ka siye ta, awa ɗaya na wucewa za ta expire. Amfanin siyan data shine idan misali kana da wani abu mai muhimmanci ko za ka yi downloading ɗin wani abu, ko kuma misali mai irin uploading bidiyo ne kamar yadda nake yi, mutum zai iya siyan wannan data idan abin da zai yana da nauyi kamar wannan, ya yi amfani da shi iya awa ɗayan, ya ƙarar da datas, ya samu biyan buƙata. Kuma hakan zai sa mutum ya rage kashe kuɗi. Ba lallai sai ka kashe kuɗi da yawa ba. Kuma da misali kana da layi guda biyu, wancan ka riga ka sai data ka mai ɗan tsada wadda za ta yi wata ɗaya, so wannan kuma wani abu ne ya taso za ka yi, za ka iya amfani da ɗaya layin naka ka sai wannan data, kai amfanin da za ka yi, shi kenan ka wuce gurin. So ta wannan dai hanyar za ka samu data mai sauƙi ta MTN a yanzu a iya sannan. Don haka idan kuma akwai wanda ya san data da tafi wannan sauƙi, ina so in sani a gurin comment. Kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da following da subscribe da channel ɗina. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.